Dala dan ba da mu, bari mu ɗan yi magana fa na minti 2 mana game da ta'aziyya. To a kamar yadda kuke gani yanzu haka kai tsaye da kuke bibiyar mu, yanzu muna tare da ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood, wato Adam M Adam kenan. Adam, me zaka bayyana dangane da wannan rashi da aka yi?
To da farko da zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashi ya ɗaga wa kowa hankali, musamman mutumin da aka ce maka har ƙarfe 5 ana mu'amala da shi, ya gama mitin ya taso, ya ce bara ya je gida saboda yana ɗan jin zazzaɓi, ya ɗan shirya zai fito. A lokacin an yi wani za a yi wani taro a Hisba, ya ce bara ma ya je dan ba ma shi a taron. To da aka ce kowa zai je, sai ya ce bara ya je gida ya ɗan shirya tukunna sai ya fito. To wannan shiga gidan da ya daga ita shine rayuwarsa ta kare. A duk wanda ya san Aminu S Bono ya san mutum ne wanda shi kowa nasa ne, kuma wallahi masoyin manzon Allah ne, kuma ya gani ya ga ya soyayyar manzon Allah a wannan rashi da Allah ya sa ya kai ƙarshe. Soyayyar manzon Allah ta masa rana, kuma muna roƙo ko kuma muna fata da mu gabaki ɗayan mu 'yan masana'antar Kano da al'umma gabaki ɗaya da 'yan uwansa da kowa, muna miƙa ta'aziyar mu ga dukkan al'ummar da suka samu halartar wannan taro na jana'izarsa da ma wanda bai zo bai mana addu'a, muna godiya. Kuma Ubangiji Allah ya sada shi da manzon Allah. Aminu mutumin kirki ne, kowa nasa ne, baya faɗa a masana'antar fim, iyakacinsa wasa da dariya, kuma ya ga soyayyar ma'aiki. Allah kai masa yadda kai mana, Allah yanda kai wa Aminu mu ma Allah kai mana, Allah ka sada shi da ma'aiki. Kuma muna yi wa kowa godiya a bisa yanda wani ya zo jana'izarsa da ma wanda bai zo ba, kiran mu a waya sai da wayan mu suka ɗauke sakamakon mutu'a ta fuja'a. Duk mutuwar da aka ce ta fuja'a ce, to abu ne na tashin hankali. To Ubangiji Allah ya saka da alheri, kuma Ubangiji Allah ya sada shi da ma'aiki, Allah ya haskaka kabarinsa. Muna godiya sosai, masha Allah.
Bismillah Allah.
Alhamdulillah wallahi.
Zan saka cikin wannan caɓin sori. A to kai tsaye yanzu muna tare da ɗaya daga cikin masu shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, wato Usman Ma'azu, wanda zan iya cewa ta yiwu sun iya ko aiki ma da shi marigayi Aminu S Bono. Malam Usman, me zaka bayyana dangane da wannan rashi da aka yi na darakta ta bagatatan lokaci guda?
Gaskiya an yi babban rashin da gaskiya maye gurbinsa zai yi matuƙar wahala. Kamar yadda daraktoci, gaskiya yana daga cikin daraktocin da suka fita daban, kuma wato zai wuya ka samu wanda yake da sauƙin kai da sauƙin mu'amala. Akwai su, ba babu ba, amma dai Aminu yana daga cikin wanda za ka yaba kuma wanda ya ciri tuta daga cikin al'ummar musulmi, wanda za ka ga ba za ka ce ga wani wanda yake faɗa da shi ba a wannan masana'anta tamu. Sannan kuma shi komai nasa yana ɗaukansa mai sauƙi ne. Gaskiya a lokacin da mutuwar na samu sanarwar cewa Allah masa rasuwa, na yi ta bibiya domin na samu tabbacin cewa haƙiƙa hakan ya rasu ne ko kuma dai wani abu ne daban. Har wasu ake ta cewa ya yi dogon suma, ya yi dogon suma. To amma dai daga baya aka tabbatar da cewa ya rasu. Wallahi azim ni kwana na yi ban yi bacci ba, juye-juye kawai nake ta yi wallahi. Yanzu haka Daga Katsina na taho, ina Katsina na je yin wani aiki, amma wallahi azim haka abin na haƙura da shi na dawo, ba don komai ba saboda bani da nutsuwar da zan iya yin wani abu. Gaskiya mun yi babban rashin da gaskiya wannan masana'anta tamu ina ƙara jajanta mana, kuma ina jajanta al'ummar musulmi duka. Allah Ubangiji ya rahama a Aminu, Allah kuma ya sanya wa bayansa albarka. Mu kuma da muke raye, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani.
Amin.
Ok, wannan zikirin an da shi ne?
Allah.
Eh, zan je can gidan ma, can gidan.
To a masu bibiyar mu daidai wannan lokaci daga nan makabartar Ɗan Dole da ke unguwar Goron Dutse, muna tare kai tsaye da wato Hamza Dogo Ɗan Dago, wanda daga sunan za ku san da cewa in ma babu alaka dai to akwai kamar kusanci za a iya cewa na unguwa da shi marigayin. Ban sani ba, Hamza Dogo, me za ka bayyana dangane da wannan rashi da aka yi?
Sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi rashi akan wannan bawan Allah. Duk wanda ya zo makabartar nan ko ya je wajen jana'izar zai gane mu'amalarsa da mutane ma. Daga nan zai gane mu'amalarsa da mutane. Mutumin kirki ne, kowa yana faɗan halin shi na gari. Ko muna fatan Allah ya sa halinsa na gari ya bi shi cikin kabari, halinsa na gari ya bi shi cikin kabari. Mun yi rashi, mun yi rashin darakta.
Kamar kai wace irin alaka ce take tsakaninka da shi?
Ni alaƙa ta ƴan uwantaka, alaƙa ta masana'antar fim, duk alaƙa ta unguwa ɗaya, duk muna tare. Duk abin da zai faru da shawara ko menene sai mun fara zauna mu uku ne da ni da baban gida Bangis da shi. To sai mun zauna mu uku mun shawara, tunda duk unguwar mu ɗaya, duk abin da yake faruwa.
To da fatan Allah ya ji kansa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya ƙara haƙuri. Wani ne? To, in ka daɗe, ban sani ba ko zan iya magana da kai dangane da rashin. Allah ya ƙara haƙuri. Allah ya ƙara haƙuri.
Allah ji kan Malam Aminu, barka da kwana. Tashi lafiya. Allah ji kan Malam Aminu.
Ina jin kawai.
A taimaka masu haka saboda Allah da Annabi. Allah ya saka da alheri.
To a masu bibiyar ma daidai wannan lokaci, kamar da kuke gani, bayan kammala jana'iza da kuma binne shi marigayi a Darakta Aminu S Bono kenan daga nan makabartar unguwar Ɗandolo da ke unguwar Ahmad. Wallahi ban je ba, bana nan, wani aikin ne ya ja nan gaya ma.
Wallahi kuma.
To, masu bibiyar mu kai tsaye da kan wannan shafi, yanzu muna tare da ɗaya daga cikin masu shiryawa kuma wanda yake na gaba-gaba a masana'antar Kannywood, wato Zaharaddin Jalabi. Zaharaddin, me za ka bayyana dangane da wannan rashi da aka yi na Darakta Aminu S. Bono?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu abin da za mu iya cewa, zan iya cewa akan wannan rasuwa ta darakta sai dai Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Hakikanin gaskiya mun yi rashi na mutum masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin kirki, mutum mai mu'amala, mutumin da duk abin da ka ji yana hayaniya ko rigima a kai, to abu ne wanda ya saba daga tarbiyya irin ta manzon Allah ko kuma aka taba shi akan gaskiyarsa. Don haka wannan rasuwa mutuƙa gaya ba rasuwa ce iya ta 'yan fim ba, ba rasuwa ce iya ta 'yan uwansa ba. A cikin addini ma mun yi babban rashi, saboda mutum ne mai ƙoƙarin duk yadda zai iya ga ya bawa addinin musulunci gudunmuwa. Majority waƙoƙinsa idan za a gani, in ya ɗau waƙa irin ta 'yan fina-finan Hausa ɗaya, za ka samu waƙoƙin yabo biyar shida na ma'aiki, waɗanda kuma duk waɗanda suke ɓangaren waƙoƙin yabo za su gaya ma irin dattakunsa da yadda yake so ya bawa wato wannan ɓangare gudunmawa a kowane lokaci. Na haka wannan rasuwa gaskiya muna cikin alhini mutuƙa gaya, muna cikin wani irin yanayi. Sai dai muna ƙara roƙon Ubangiji Allah ya jaddada rahama a gare shi, Allah ya haɗa shi da masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To, muna godiya. To, dandazon jama'a ne dai kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci suke ta fitowa daga cikin makabartar Ɗan Dolo da ke unguwar Goron Dutse, inda aka gudanar da jana'iza da kuma binne shi marigayi a Darakta Aminu S. Bono a daidai wannan lokaci. Sorry, da yau.
Allah ya gafarta.
Gashi can kan tudun can. A fara zuwa wannan.
Zo mana.